Bismillahirrahmanirrahim. Hafsa Bodara. Babi na shida wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Don shi kwata-kwata bai lura da Iya Lantai da ke zaune ba a wajen. Iya Lantai ta ce, "Lafiya, menene yake faruwa na ga ka fito da gudu, ina su Aishar suke?" Bai iya ba ta amsa ba saboda halin da yake ciki. Aisha ce suka fito tare da Hafsa da har zuwa lokacin kuka take yi. Suna fitowa Iya Lantai ta sauke ganinta a kan fuskar Hafsa. Don haka cikin ɓacin rai ta miƙe tsaye ta ce, "Aisha, dama nan gidan za ki kawo ni? Da na san gidan mara kunyar wannan yarinyar za ki kawo ni da ba zan zo ba." "Don Allah Iya ki yi haƙuri," cewar Aisha. "Na san idan na faɗa miki nan za mu zo ba za ki aminta ba. Na zaɓi mu zo ne saboda Hafsa ta nemi gafarar abubuwan da ta yi miki. Wallahi ta yi nadama sosai tun da kika bar gidan muke neman ki domin mu nemi yafiyarki. Amma wallahi ba mu gan ki ba. Don Allah Iya ba don halinmu ba ki yafe ma Hafsa abubuwan da ta yi miki don Allah." Hafsa ce ta ƙaraso wurin ta durƙusa kusa da Iya Lantai ta dafa ƙafarta ta ce, "Don Allah Iya ba don halina ba ki yafe mani. Wallahi na yi nadamar abubuwan da na yi miki sosai. Daga baya mun neme ki amma ba mu samu ganin ki ba. Don Allah ki taimaka ki yafe mana, na tuba." Sahabi zuru-zuru ya rasa ina maganganunsu suka dosa. Shi dai ga shi cikin rikita-rikita, ga ta warin da ya ishe shi ga ta maganganun da ya ji su Hafsa suna yi. Iya Lantai ce ta ɗago cikin fushi ta ce, "Gaskiya Aisha kin shammace ni. Amma ban da haka ban ga dalilin da zai sa in ƙara haɗa hanya da wannan yarinyar mara mutunci ba. Babu abin da zan faɗa a yanzu sai dai in ce ku tashi mu koma can gida ku duka, domin kuwa akwai bayanan da zan yi waɗanda ta nan ne za ku gane inda na dosa." Miƙewa Hafsa ta yi ta koma ɗaki ta ɗauko hijabinta, yayin da ɓangaren Sahabi bai da wani zaɓi da ya wuce ya tashi ya bi su, don shi dai yana cikin ruɗani sosai. Baki ɗayansu motar Aisha suka shiga, yayin da Sahabi ya shiga motar shi. Cikin mintunan da ba su fi 30 ba suka ƙarasa gidan su Hafsat. Momi na shirin fita unguwa ta ga sun dawo har da Hafsat ga Sahabi, hakan ba ƙaramin faɗar mata daga baya ba. Domin kuwa babu abin da ya zo zuciyarta banda Sahabi ya gaji da tusar da Hafsa take yi mashi ya maido ta gida. Kowa ta kalli fuskar shi sai ta ga kamar sun yi ciwo. Hakan shi ya ƙarasa karyar mata da gwiwa. Sai ta fara sunkuyar da kai saboda kunyar Sahabi. Kada ya yi tunanin sun san matsalar Hafsa tun farko suka ba shi aurenta. Jiki a sanyaye ta yi musu sannunku da zuwa. Daga nan suka rankaɗa suka shiga falon. Guri kowa ya samu ya zauna yayin da Momi ma ta nemi guri ta zauna. Gaisawa suka yi da Sahabi yayin da Hafsa ma ta gaishe da ita. Bayan gaishe-gaishe da ya gabata Iya Lantai ta yi gyaran murya ta ce, "Hajiya, maganganu gare ni masu muhimmanci wajen ku, amma kafin na fara zan so a ce Alhaji yana wajen nan, domin kuwa a gaban shi nake so a yi komai." Momi ta ce, "To babu damuwa, dama yanzu ya fita. Amma bari na kira shi a waya, na san duk inda yake bai yi nisa ba sosai." Kiran shi ta yi ta mashi bayani ya ce to ga shi nan zuwa yanzu insha Allah. Falo ɗin ta dawo ita ma ta dasa layin zaman jana'ida ba gawa ɗin da suke yi. Ba su ɗauki dogon lokaci ba Dadi ya shigo cikin ɗakin. Daga kallon fuskar shi za ka tabbatar da yana cikin ruɗani. Saboda Momi ba ta yi mishi bayanin komi ba, kawai dai ta ce ya zo gida. Wuri ya samu ya zauna ya ce, "Hajiya, lafiya kika kira ni, me ke faruwa?" Don shi sam bai ma lura da Iya Lantai da ke zaune a wajen ba. Aisha ce ta yi ƙundumbalar cewa, "Dadi, ina kwana?" "Lafiya ƙalau," ya amsa yana kai duban shi gare ta. Karab idon shi ya sauka a kan Hafsa, ita ma cikin sunkuyar da kai ta ce, "Dadi, ina kwana? Lafiya, me ke faruwa ne na gan ku ku duka?" Jin Sahabi ya ce ina kwana Dadi ya sa shi ƙarasa ruɗewa. Ya ce, "Wai ke Hajiya, mene ne yake faruwa ne, kin bar ni a cikin duhu fa?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Kiran ba nawa ba ne, na Iya Lantai ne." Duban shi ya kai ga Iya Lantai da ke kallon shi. Cikin ɗan jin nauyi da kunyar abin da suka yi mata ya ce, "Iya, ina kwana? Kuna lafiya, ya iyalin?" "Lafiya ƙalau," cewar Iya Lantai. "Mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau Dadi," ya amsa.
To da farko dai zan fara da gabatar muku da sunana na asali, domin kuwa na san ba ku sani ba. Sunana Aisha, shi ya sa nake matuƙar girmama mai sunan. Na zo gidan nan aiki ne ba domin kuɗi ko rashin gata da galihu ba. Na zo ne saboda halin Hafsa na raina mutane da kuma ku da kuke ɗaure mata gindin yin abin da ta ga dama. A matsayinku na iyaye, dan ita kaɗai kuka haifa bai kamata a ce kun bar ta tana abin da ta ga dama ba. Kuna taya ta ku kuma. Ya kamata a ce kun yi mata tarbiyyar da za ta riƙa girmama kowa ko da kuwa wanda ta girma ne, domin ba ta san inda rana za ta faɗi ba. Domin wata rana abin da ka raina shi ne zai zo ya fi ƙarfinka, ko kuma wanda ka wulaƙanta ya taimake ka. Babu yanda rayuwa ba ta kasancewa.
Alhaji, bari in fara ta kanka. Matsayinka na namiji kuma magidanci wanda ya mallaki hankalin kanshi, bai kamata a ce kana biye wa ƙaramar yarinya tana abin da ta ga dama ba don kawai kana da dukiya. Hakan babban kuskure ne domin ko ita mace ce wata rana za ta je gidan wani. Na tabbatar babu namijin da zai jure wannan rashin mutuncin nata ko da ko mai kuɗin ne kamar kai. Saboda haka ko nan gaba ko ba a kanta ba ya kamata ku gyara. Insha Allah Iya Lantai za mu kiyaye. Kuma na ji daɗi, na gode da kika tunatar da mu abin da ya kamata a ce mun yi tunanin shi tuntuni. Haƙiƙa mun yi kuskure a baya amma yanzu insha Allahu mun shirya domin mu gyara kuskurenmu. Kuma idan babu damuwa don Allah ina neman alfarmar ki zauna tare da mu matuƙar hakan ba zai zama takura a gare ki ba. Murmushi Iya Lantai ta yi ta girgiza kai, ta juya ta kalli kowa ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, Alhaji, ni ɗin nan da kake gani na ba mutum ba ce, ni aljana ce amma musulma. Ai tana direwa Hafsa, Aisha, Sahabi suna dira kusa da su Dadi. Kai ba su ba hatta su kansu su Momi sun firgita ƙwarai. Cikin rawar murya Dadi ya ce, Ban fahimta ba, don Allah Iya Lantai idan ma wasa kike mana ki daina, kuskure ne mun riga mun aikata. Amma muna neman afuwar. Bai ƙarasa zancen shi ba sakamakon ganin Iya Lantai ta ɓace ɓat tamkar bata taɓa wanzuwa a wajen ba. A tamanin dukansu har suna kusan faɗuwa suka yi ɗaki suka kulle. Ni kuwa ina gefe na ce ikon Allah su Dadi da Momi sun manta da sirikinsu ne. Sahabi ba dai tsoro ba, a matuƙar tsorace yake sosai, banda zaro ido babu abin da kowa yake yi, domin abin ne ya zo musu a bazata. Idan kun gama gudun ku same ni a falon mu ƙarasa magana, domin ina da abin yi, idan na tafi Hafsa ba za ta taɓa samun lafiyarta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innahu min Sulaimanu shine abin da Momi take faɗa Dadi na ƙarasa wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sahabi mutuwar tsaye yayi, don shi dai bai taɓa ganin wannan tashin hankali ba. Guduwa yake so ya yi amma babu hali. Kallon kallo aka yi tsakanin Dadi da Momi, yayin da Aisha da Hafsa ba su iya ko da ƙwaƙƙwaran motsi ba. Dadi ne ya ƙundumbalar buɗe ƙofar ya saka kanshi ya leƙa ya ga ba kowa. Waigowa ya ce wa Momi tana falon ku taho mu je. Kowa ya riƙa addu'a a bakin shi. Kamar munafukai haka suka dinga sanda suna fitowa. Dadi gaba sai Momi sai Aisha, Hafsa ce bayan ta ƙarshe kuma Sahabi yana tafiya yana waigen bayan shi. Ga wani tashin hankali da yake ji. Wallahi ƙilan da za a tsaga jikin shi za a ga babu jini saboda tsabar tsoratar da ya yi. A ɗofane dukansu suka zauna a kan kujerun falon, yayin da Iya Lantai take facing ɗinsu. Sai da kowa ya zauna tukun Iya Lantai ta ci gaba da magana. Ta ce ni ɗin nan ba mai cutarwa ba ce, da a ce zan cuce ku da tuni na cuce ku, ko don wulaƙancin da kuka yi mini. Sai dai ban yi hakan ba sai na sanya wa yarinyar ku larurar tusa wacce duk inda ta zauna ta yi ta sai kowa ya watse. Na yi mata hakan ne saboda ai mutane ne ba ta so. To tunda ba ta son su bari na sanya mata abin da zai sa su guje ta. Daga nan sai ta rayu da ku iyayenta. Na yi mamaki ma da har ta yi aure da wannan larurar, don ba kowane namiji ne zai iya aurenta da wannan larurar ba, ko mun san da yake mata kuwa. Hafsa dai ba baka sai kunne, domin tana cikin tsananin mamakin wannan al'amari. Ashe dama Iya Lantai ce silar shigarta wannan rayuwa, lalle wulaƙanci bai yi ba. A rayuwa tabbas kar ka raina kowa, domin baka san wanda zai taimake ka ba a gaba. Yanzu ga shi wacce ta yi wa cin zarafi ita ce silar jefa ta a wannan halin na tusa mai ɗoyi da hamami. Dadi ya yi gyaran murya ya ce, tabbas Iya Lantai mun gode maki da waɗannan maganganu naki kuma mun ɗauka mun kuma fahimta. Kuma insha Allah za mu gyara kuskuren da muka yi a baya. Sai magana ta gaba, wallahi ba mu san ma tana da wannan larurar ba. Sai ɗazu ita Aisha take faɗa wa mahaifiyarta domin a nema mata magani, shi ne ta faɗa mani. Amma wallahi ba mu sani ba. Su kaɗai suka yi ta ƙumbiya-ƙumbiyarsu babu wanda ya sani. Sahabi ko kai ka sani? Dadi ya maida akalar tambayar shi ga Sahabi. Cikin zare ido da tsorata ya ce wallahi ban san komai ba Dadi, kuma ban san cewar ita ke tusa mai warin da take korar mutane ba sai yau. Da na same ta da Aisha suna magana. To muna cikin magana da Aisha kawai muka ji ƙarar wani abu kamar bom. Ga shi da shegen wari don ni har suma ne na ɗauka bom ne ya tashi a gidanmu. Jinjina kai Dadi yayi ya ce, kin ga shi ma bai sani ba ko? Dubansa ya maida ga Hafsa da ke kuka ya ce, wannan ai shirme ne. A ce kina fama da wannan matsalar amma ki yi shiru da kuma ke da kike biye wa shirmanta.
Ya nuna Aisha. Yanzu in ban da Allah ya sa Iya Lantai ɗin mai afuwa ce, da haka za mu dinga wahalar neman magani ƙarshe har mu je inda bai kamata ba. Iya Lantai ta ce, kuma da sai dai a dinga ci maka kuɗi, amma babu yanda za ta rabu da wannan larurar, har sai idan hannuna ne ya shafi kanta shi ne za ta rabu da ita. Bayan dai an gama mai da zance da ban haƙuri da Dadi ya ƙara bata, ƙarshe ya ce Hafsa ta je ta durƙusa ta bata haƙuri. Cike da tsoro Hafsa ta ƙarasa wajen Iya Lantai, sai da ta duƙa kamar yacce Dadi ya faɗa tukun ta bata haƙuri. Iya Lantai ba ta yi wuyar sha'ani ba, domin ta riga ta furta ta yafe wa Hafsa. Hakan ya sa ko da Hafsa ɗin ta zo wajen ta dafa kanta kawai ta yi ta ɗauki tsawon mintuna 5 tukun ta cire ta ce, to saduwar alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya Hajiya da Alhaji. Takwarata da kai matsoracin namiji, ta nuna Sahabi tana murmushi. Sai wata rananku. Kamar walƙiya ɓat ta ɓace. Ba su razana ba saboda da za ta cutar da su da ba tun yanzu ta cutar da su ba. Sun ɗauki minti 5 babu wanda ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi, ballantana kuma magana. Sai dai zuwa lokacin sosai suka dawo a hayyacinsu. Ba ma kamar Hafsa da tun da Iya Lantai ta dafa kanta ta ji kamar an cire mata ƙaya a jikinta. Dadi ne ya katse shirin da furta, to Hafsa, yanzu dai wannan sai ya ƙara zame maki izina da aya. Duk da dai da sa hannunmu wajen wulaƙanta duk wanda kika ga dama. Amma mu ma tabbas zuwa yanzu mun koyi darasi kuma insha Allahu za mu kiyaye gaba sosai. Kai kuma Sahabi ina mai baka haƙuri da ɓoye maka wannan larurar da aka yi. Sun yi ƙuruciya ne da rashin wayo, don wannan ba abin da za a ɓoye shi ba ne. Tunda zaman aure za ku yi wanda ake fatan mutuwa za ta raba, ba je ka ka dawo ba. Ka yi haƙuri. Sahabi ya ce babu komai Dadi, ai mun gode ma Allah tunda an samu maganin matsalar. Amma a zuciyar shi faɗi yake yi da bata warke ba ai sai dai na ƙaurace wa gidan domin ba zan iya zama gidan da wannan bam ɗin ke tashi ba. Dadi ya ce to alhamdulillahi masha Allah. Ke Aisha na dawo kanki. Mubarak ya same ni akan maganar aurenku, shin ke kika turo shi?
Sunkuyar da kai ta wajena ta yi tana murmushi. Dadi ya ce to alhamdulillahi ku tashi ku je Allah ya yi muku albarka ya ƙara ba ku zaman lafiya. Da amin duk suka amsa baki ɗaya suka tashi. Aisha ɗaki ta wuce ta ce ma Hafsa za ta zo next week, yayin da Hafsa da Sahabi suka nufi gida. Tun a mota Hafsa ta lura Sahabi kamar yana jin haushi, don haka ta yi ƙundumbalar tambayar shi cewar me ya faru. Ƙara gimtse fuska ya kamar wanda bai taɓa dariya ba. Ganin ba zai tanka ta ba ya sa ta ja bakinta ta tsuke, a haka suka ƙarasa gida. Wasa-wasa sai da Hafsa da Sahabi suka shafe kwana 3 cir banda gaisuwa babu abin da yake haɗa su. Ita Hafsa ta rasa me ta yi mashi. Haka nan ya sa yau ta yanke shawarar kan ko mai zai faru sai dai ya faru. Amma yau sai ta ji me ta yi mishi da yake fushi da ita haka. Sai da ya dawo gidan ta caɓa kwalliya ta saka kaya na ɗaukar hankali. Kafin ta doshi ɗakin nashi tana mai addu'a a zuciyarta. Allah ya sa Sahabi ya saurare ta kada ya kore ta. Da sallama ta shiga ɗakin. Yana zaune yana aiki da laptop ɗin shi yana sipping coffee. Bai ɗago ya kalle ta ba, amma ya amsa sallamar ya ci gaba da aikin shi. Jiki a sanyaye ta koma kusa da shi ta zauna ta ɗora kanta a saman kafaɗar shi. Ta marairaice murya ta fara magana. Baby na, don Allah mene ne na maka kake fushi da ni? Wani irin laifi na aikata maka da har ka ga wannan matakin shi ne ya kamata da ni? Ka san kuwa ƙuncin da zuciyata take ciki sanadiyyar fushin da kake yi da ita? Mijina, kai ne bangon da nake jingina na samu farin ciki a zuciyana. Ya kake tunanin zan yi idan har wannan bangon ya rushe? Ba zan iya ba, ba zan iya jure ganinka cikin wannan halin ba. Wannan hukuncin ya yi mani tsauri da yawa, ka taimaka ma zuciyana ka sassauta mata wannan hukuncin, domin ba za ta iya jurewa ba. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Sahabi tun lokacin da Hafsa ta zauna kusa da shi ya ji wani shock, amma da yake ya matse domin Allah ya gani ya yi missing ɗinta sosai. Haƙuri kawai yake yi a kwanakin da ya ƙaurace mata. Ganin kukan nata ya ƙi tsayawa ya saka shi rufe laptop ɗin ya rungumo ta jikin shi. A hankali ya furta, ya isa haka, ba na son wannan kukan. Na yi mamaki sosai da har kika iya ɓoye mani abu mai muhimmanci haka. Na ɗauka ni da ke mun zama ɗaya ta yadda ba za mu iya ɓoye wa junanmu matsalolinmu ba. Amma sai ga shi tun kafin a je ko'ina kin ɓoye mana matsalar da ba a samu maganinta ba da dukkanmu mun cutu ni da ke. Wannan shi ne dalilin da ya sa na yi fushi da ke ba wai don wani abu ba. Hafsa yana sauke maganar ta ɗora da faɗin, wallahi mijina, babu yanda Aisha ba ta yi na faɗa maka ba na ce mata a'a, ba na so na rasa ka, wallahi ba na so ka ce ba za ka aure ni da wannan matsalar ba, shi ya sa na ɓoye maka, amma don Allah ka gafarce ni. Hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah.
Dama ta ina za ta faru baccin kin warke kuma, ya ƙarasa yana dariya da lakutar mata hanci. Daga wannan lokacin Hafsa da Sahabi suka dasa sabuwar rayuwar aure mai cike da farin ciki da nishaɗi. Bayan shekara 2, abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da marasa daɗi. Masu daɗin akwai haihuwa da Hafsa ta yi da auren Aisha da aka ɗaura suna zaune da mijinta lafiya. Abin baƙin cikin kuma akwai rasuwar maman Aisha sanadiyyar accident da suka yi a hanya. Allah ya yi mata rasuwa, sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta da dukkan musulmai baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, a nan dai na kawo muku ƙarshen wannan littafin na Hafsa Bodara. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. To, ga shi nan dai bai da yawa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a Tutar Arewa TV insha Allahu domin samun labarai masu inganci da channel ɗita ta Mai Daddawa. Wannan channel ina ta faɗi Mai Daddawa, Mai Daddawa, an ƙi zuwa a danna min subscribing a channel ɗita ta Mai Daddawa. Ko don kun ji sunan Mai Daddawa, ba fa wari take yi ba, daddawar ce dai kawai aka sanya. To mun gode sosai, ina ganin comment ɗinku sosai, ina jin daɗi. Wato ina sanya littafin Mijin Mayya, ina faɗa muku sai na yi typing sannan nake yin voice ɗin shi na ɗora muku, shi yasa za ku ga ba kullum nake kawo shi ba. So amma shi wannan Asma'u already ma mun kusan kammala shi insha Allah. Shi a weekend ɗin nan ma ina sa rai in Allah ya yarda za mu gama ɗora shi. So daga nan za mu kawo muku Fansar Fatalwa. So daga Fansar Fatalwa kuma sai mu ga wane ne next insha Allah. Idan kuma akwai wani littafin da kuke so a sanya muku, ku faɗa a section comments. Idan na duba na gani, idan akwai halin saka shi insha Allah zan ƙoƙari na kawo muku shi. Mun gode sosai, duk da dama na ga ba ku bin Asma'u sosai, ba ku bin Bodara sosai. Mijin Mayya ne kawai na ga kuna bi sosai. To mun dai gode sosai.